Ana ci gaba da nuna yatsa tsakanin masoya Bazoum da kuma masoya wato Isufu, tsohon shugaban ƙasar wato Jamhuriyar Nijar kenan, a inda ake ta nuna yatsa, ake ta zambar juna, ake ta kuma dambartuwa. A duk wannan yana biyo bayan hamɓarar da wato Bazoum da aka yi daga karagar mulki, inda masoya bayan Bazoum suke ganin ai da hannun wato Muhammad Isu ake yin duk wannan badakalar da aka yi, saboda an gan shi a lokacin da Tchiani ya karɓi mulki daga Bazoum ɗin, ya goyi bayansa 100%. An gan shi kuma da jami'an gwamnati a wannan waje, kuma masoya Bazoum ɗin sun tabbatar cewa yana halartar wasu tararruka da ake yi, kuma akan cewa akwai 'yan wasu makamai da aka ɗan bashi ya ba wa yaransa ta ƙarƙashin ƙasa. Shi yasa masoya Bazoum ɗin suke ganin ai da hannunsa dumu-dumu akan kifar da wannan gwamnati ta Bazoum da aka yi, inda kuma su kansu masoya Muhammad Yusuf su ma suke ganin cewa masoya Bazoum ba su yi musu adalci ba, irin waɗannan abubuwan da suke faɗa a kansu da kuma yin wasu abubuwa dai da ba su daidai ba. Sai dai a ɓangare ɗaya kuma mun ga masoya Tchiani sun koma gefe sun zauna sun harɗa ƙafa suna yi musu dariya, sun ce dama ko ba jima ko ba yau za su ga wannan rana inda za a ga 'yan PNDS suna yin irin wa'innan rigima a tsakaninsa, wato PNDS Tarayya kenan. Inda masoya Bazoum suka ci gaba da cewa ai alhakinsu ne, yanzu ma suka fara gani, ba su ma ga komai ba, sai nan da wani lokaci za su zo za su fuskanci abin da suka shuka, dole shi za su zo su girba. Dama an ce rana ba ta ƙarya, kuma an ce a Hausawa sun yi karin magana akan haka. To mai sauraro, me ra'ayinka akan wannan dambartuwa da ake ta yi a tsakanin 'yan PNDS Tarayya da na ɓangaren masoya Bazoum da kuma masoyan Muhammad Isu, waɗanda suke a ɓangare ɗaya a kuma inda a junansu yanzu ana ganin ana nuna yatsa, ana faɗan maganganu da habaice-habaice, kai har ma ta kai ta bayyana ana fitowa social media da sauran kafafen sada zumunta na zamani ana baje kolin maganganu, ana sa'insa dai da sauransu. Me ra'ayinka? Rubuta mana a comment section. Ra'ayinka zai ba da citta akan wannan abin da ake tattaunawa a kai. Kai mana farcaje ɗin wannan bidiyon ya tafi duk inda ba a so ya je, inda kai ɗan masoyin Nijar ne. Tura bidiyon nan ga abokinka ko kuma 'yar uwarka ko kuma dai wata taka ko budurwarka ma, domin ta ga me ake ciki kuma wace wainan ma ake toyawa ne a Nijar ɗin a kan magoya bayan Muhammad Isu da kuma magoya Bazoum, duk dai a wannan rana ta 16 ga watan 1 Janairu, wato shekara ta 2026. Me ra'ayinka akan mulkin Bazoum da ya yi na wancan lokacin? Me kuma ra'ayinka akan mulkin Muhammad Isu? Wa kake ganin za ka goyi baya? Rubuta mana a comment section. Da kuma wannan mulki da ake yi na wato Abdulrahman Tchiani, rubuta mana a comment section mu ji ra'ayinka. Wane ne gwaninka? Wane ne naka? Muna dakon wannan abu da za ka turo saboda zai ba da citta akan wannan.